Jama'a, mu gode wa Allah mu 'yan Afirka. Alhamdulillah. Wannan ƙasar tamu ta Afirka, mu ne waɗanda muka fara karɓan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ƙasarsu da duniya gaba ɗaya ta ƙi su, ta ƙi shi, an kore shi daga ƙasarsa, an kori mutanensa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tattara ku je Afirka, ku je ƙasar Habasha, a can ne akwai sarkin da baya zalunci. Kuma suna zuwa, wallahi ba mu ba da kunya ba. Waɗannan mutanen suka karɓe su, ya ce ku yi zamanku, wannan ƙasar ba a zaluntar kowa. Wannan Afirka ne fa. A wannan ƙasar tamu ta Afirka aka yi mutumin da a tarihin duniya ba a taɓa yin gawurtaccen sarki da ya yi arziki a duniya irinsa ba. A tarihi na Turawa, ba a tarihi irin na Alƙur'ani ba. Mansa Kanka Musa, wanda ya mulki a daular Mali. A wannan yankin namu na Afirka aka yi gawurtaccen mutumin da ba a taɓa yin gawurtacce a duniya da ya kafa civilization inda ta gawurta a duniya har Allah ya mata kirari ba sai a nan Afirka. A nan aka yi Fir'auna. A in tsiyar ne ma, wallahi Afirka ta yi tsiyar da sai da duk duniya ta ji cewa akwai mutumin da duk duniya ba irinsa, a Afirka ne rayu. Jama'a, mu gode wa Allah da ya babu Fir'auna, kuma Allah ya halaka shi, ya ɗaukaka Annabi Musa. A nan Afirka ne ake da mafi tsufar kayan tarihi na civilization inda duniya ta shaida da su. Ɗaya daga cikin seven greatest wonders a duniya, kuma wanda ake gani ya fi na kowanne ma a duniya, shine waɗannan ahram ɗin da fir'aunonin ƙasar Masar suka gina, wanda har yanzu da civilization ɗin duniya, gafata malam. Wannan seven wonders ɗin na duniya, kowanne daga ciki ana iya ganin cewa eh, ɗan adam zai iya yin su a yanzu. Da wanda yake daular Andalus, wanda shi ma musulmi ne suka gina, da China Wall da sauransu. Amma wannan ahram ɗin, pyramids nan da yake ƙasar Masar, shine wanda aka ce wallahi ya gagari badau. A yanzu a duniya ba wani technology da zai iya gina wannan abu, saboda duwatsu ne aka yi tubali da su. Kowane dutsen da aka yi tubali da shi ɗin, kar ka ɗauka kamar ƙaramin tubali ne. Mafi ƙarancin ƙiyasinsa shine kamar ka ce, mafi ƙaranci shine kamar ka ce tanki. Ka san tanka na ruwa? To kamar irin wannan ƙaton tankin, to sai a ce shine kamar tubali guda ɗaya. Irinsa irinsa aka jera su, kuma sai suka yi haka, ba a kuma sanya musu wata gwafa da ta riƙe a tsakiya ba. Kuma shekararsu an ce 4,000 suna tsaye a haka, iska da ruwan sama da wane ne, kuma baya bukatan fenti. Sai ana cewa a ina aka ɗauko duwatsu, da wasu irin na'ura, ko baran ce mota ba, da wani irin abu aka rinka ɗauko su, saboda ɗan adam ko sun haɗu su nawa ba za su iya ɗaga tubali guda ɗaya ba. Sannan me yasa suka zama ana gani a jikin guda ɗaya fa ana iya samu ana da block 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 kusan guda miliyan? To ta yaya aka yi aka ɗebo su? Sannan wani dutse ne a ƙasar Masar zaka iya zuwa ka je ka ce ga inda aka fasa, aka sassara, aka ɗiba? Ba za ka je ka ga alamar ba. Haka wannan yana daga cikin greatest wonders a duniya, duk yana na Afirka, kuma suna biyan kuɗi su zo su kalla su koma.